Assalamu alaikum masu saurare. Ina mata masu son gyara aurensu da son faranta wa mazajensu. To maza maza ku fito, ga nesa ta zo kusa. Domin Hausawa suka ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Duk mai buƙata ta tuntuɓi wannan namba kamar hakan: 090 37 28 00 94, 090 37 28 00 94. Domin kasancewa a cikin group ɗinmu na WhatsApp mai taken idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Za ku samu kayayyaki masu kyau kala-kala a ciki, gami da inganci haɗi da nagarta. To ‘yar uwa, kada ki bari a baki labari, ko kuma in ce kada ki bari a yi baki. Saboda haka ku yi maza ku garzaya wannan group mai suna idan kana da kyau to ka ƙara da wanka domin kwasar wannan roman. Saboda haka ‘yar uwa, kada ki bari a baki labari. Mun gode, mun gode, mun gode, sai mun ji ku.
Bismillahirrahmanirrahim. Tawa ƙaddarar babi na 14. Munira bayan komai ya lafa sai kuwa wata ƙawarsu 'yar duniya, babbar mace ce bazawara, Hajiya Hama, kawaliyar manyan Alhazawa ne. Zuwa ta yi ta zuga Munira akan ta zo ta samu kuɗi wajen Alhazawan Abuja. Hajiya Hama tana zaune ta ce, "Munira, zaki ji daɗi, sannan zaki samu 'ya'yan banki. Namiji yanzu sai zai taimaka wa uwarsa da ubansa da ko ₦20, amma ke sai ya mallaka miki gida da mota, ba abin da ya sha kansa. Akwai wani hamshakin mai kuɗi, ki shirya mu tafi." Munira an ji kuɗi ta ce an gama. Kamar wasa washe gari sai gashi ta ce da Ummita za ta yi tafiya. Ummita ko a jikinta bata tambaye ta me 'yarta za ta yi a Abuja ba, wacce ko idda bata gama ba. Ta tafi abinta a jirgin ƙasa da Kaduna zuwa Abuja. Tana zuwa hotel ta wuce ta inda za ta samu Alhajin, har ɗakin sa ƙawarta ta kai ta. Lokacin Alhaji ya shiga wanka, suka zauna a bakin bed ɗinsa suna jiran sa ya fito. Mintuna kaɗan ya fito. Munira miƙewa ta yi tsaye zumbur, shi ma Alhajin ya firgita. Ita kuwa ƙawar Munira wacce bata san waye ba, wajen Alhajin ta ƙarasa kamar za ta shige jikinsa, ta ɗan shafa jikinsa da sauri, yana baya yana hawayen baƙin ciki da nadama. Munira ma kuka ta fara, ta miƙe ta fice da gudu daga hotel ɗin. Alhajin tsawa ya daka wa ƙawar Munira ya ce, "Kin san wa kika kawo min kuwa? ‘'Yata ce ta ciki na, ni na haife ta." What? Ƙawar Munira ta miƙe tana, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban sani ba." Ta tashi ita ma ta fita da sauri, ta bi bayan Munira wacce ke kuka wiwi. Ta tsani kanta, ta tsani halin da rayuwar dabbobi da take yi. Mota ta shiga ta koma gida Kano. Da kuka ta shiga, bata ɓoye Ummita komai ba, ta bata labari. Ummita ma sai kuka da dana sani, sun yi dana sani sosai. Bayan wata 2 Munira da na sani da nadama take yi ga kuka kullum. Ummita ta yi ta bata haƙuri, ita ma tana nadama. Ana haka Munira ta fara amai da cuta kullum, abu gaba yake. Suka tafi asibiti ita da Ummita, ana gwada ta aka ce tana da ciki har wata 4. Munira ta rushe da kuka tana, "Kai cuna Ummita, kai cuna, cikin Lukman ne." Ummita ta ce, "To ya zamu yi? Mu je gida." Tana lallaɓa ta suka tafi gida. Suna zuwa ta nemo Lukman ta sanar masa tana ɗauke da cikinsa amma za ta zubar. Ya ce, "Wallahi kika zubar min da ciki sai na yi ajalin ki, gwara ma ki bar min ɗana yauwa." Ta san Lukman bai da mutunci. Haka ta bar cikin nan yana ci gaba da girma. Bayan wasu lokaci Kubra ta kwanta wata muguwar cuta, ta kai ta asibiti. Tana zuwa bayan gwaje-gwaje aka tabbatar mata tana ɗauke da cutar HIV AIDS. Kubra ai ta kusa haukacewa, haka aka ɗora ta akan magani tana sha. A garin zuwa karɓar magani ta haɗu da saurayi mai cutar ƙanjamau, aka ƙulla masa aure. Tana nadamar halinta da abubuwan da suka aikata a baya, gashi ƙarshe ta haɗu da cuta mai karya garkuwar jiki. "Dan uwana ban inda yake ba saboda a gida na barsa," ya faɗa idonsa cike da hawaye na tausayin ɗan uwansa da bai san halin da yake ciki ba. Alhaji Bashir ya ce, "Kar ku damu, za a san abin yi." Ya ce, "To tashi yanzu ka je ka huta tukun." Hajiya Sakina ta kama hannunsa suka tafi, ta kai sa ɗaki na musamman suka shiga, ta nuna masa komai. Bayan tafiya kwanciya yayi saman bed ɗin yana ta kallon ɗakin, ya ce, "Yanzu ni ne a nan, ni da a ƙasƙance, ni da ɗan uwana, iyayenmu sun gudu sun bar mu saboda abin duniya. Sai gashi yau na samu duniyar amma babu ɗan uwana. Mun sha wahala tare amma yanzu gani cikin daula kuma ban san halin da yake ciki ba." Ya fashe da kukan tausayin ɗan uwansa.
Bayan kwana 2 Alhaji Bashir da kansa ya je ƙauyen, iya bincike an yi amma babu Salman, babu mai kama da shi. Haka ya dawo gida jiki ba ƙwari ya faɗa ma matarsa halin da ake ciki. Sakina ta ce kada a faɗa masa dan zai tada hankalinsa sosai. Haka ko aka yi, basu faɗa masa ba. Shi ma ganin kar ya takura su da yawa kamar ya san halin da ake ciki sai ya shiru da bakinsa, bai ƙara kiran Fahad ba, amma kullum yana cikin ransa. Bayan shekaru masu yawa komai ya faru, ciki kuwa har da haɗuwar Salman da Fahad da kuwa ganin iyayensu Salman, don kuwa mai riƙon Fahad abokin daɗi ne, wato Alhaji Bashir baffan Fahad. Sun zo kawo ma Alhaji Bashir ziyara. A nan Salman suka haɗu da ɗan uwansa. Ba ƙaramin farin ciki yaran suka yi ba, duk da sun zama samari hakan bai hana su gane juna ba. Daga nan zumunci ya ƙullu tsakaninsu mai ƙarfin gaske. An nemi iyayensu kuma alhamdulillah komai yayi, don sun roƙi alfarma akan a bar musu yaran, za su riƙe su tsakani da Allah, sun kwa bar musu. Bayan wata 5, Fahad, wai ba za ka tashi ba ne? Ka san fa yau muna da tafiya kuma ba mu kaɗai ba ne, har da su Salman, kar kuma a zo a shiga jiran mu, ka san babu daɗi. Mommy, gani nan, bari in yi wanka. To ka yi sauri, kaga duk mun shirya, kai muke jira. Shaf shaf yayi wanka ya fito. Masha Allah, idan kaga Fahad yanzu ya zama babban mutum, sai ka ce wani babban mutum, sai wani gadara yake. Haka Ahmad suka kasance da Laila cikin farin ciki, zama na so da ƙaunar juna. Kullum soyayya suke zubawa ta musamman har aka ƙwace. Sai wasu watanni inda Laila ta samu ciki ta fara laulayi. Zo ga murna da ririta wajen Ahmad, kamar ya ɗauke ta ya goya ta. Aiki ma ba komai take ba. Zaune take a gefen bed tana shirya kayanta na sawa da mai aiki ta goge mata. Ya zo ya ƙwace su yana faɗa, bana son aikin nan da kike yi amma ba kya ji, haba my princess. Shagwaba ta fara masa, haba dan Allah baby. Tana kukan shagwaba mai tafiya da imanin Ahmad. Nan take ya ji kamar ya haɗiye ta. Kuma ta yi sannan ya zauna a gefen ta yana fara lallashin ta, yana lallaɓa ta, ita kuma tana ƙara narkewa. Haka suka kasance har cikin Laila ya shiga wata 9 cif. Ahmad kullum yana jiran haihuwa yau Saturday. Kwatsam yana kwance a falo tana ƙasa a zaune suna hira. Sama sama sai ya ga tayi shiru ta daina magana, sai dai cije labba. Da sauri ya ce, ke lafiya? Ta ce mara ta ce ke ciwo sosai. Zumbur ya miƙe sanye cikin jallabiya, ya tattara tarkacen haihuwar da ta tanada ya shirya ta suka wuce asibiti. Bata fi minti 10 ba ta haifo ƙaton ɗanta namiji mai kama da Ahmad. Mimi Mami tun da suka ji labari tuni sun cika asibitin. Haka 'yan gidan sarki sai murna ake yi har aka sallame ku mesu suka ɗugunzuma gidan Ahmad. Mami ta yi ta yi ta bari ta dawo gabanta da zama har a yi 40 ya ƙi yarda, sai tsohuwa aka kawo mata daga gidan sarki. Ranar suna yaro ya ci sunan baban Ahmad amma suna kiran shi da Aslam. Tana yin 40 kuwa ya koma bakin aiki. Salaf kawai suke bugawa gwanin sha'awa abin su. Umma mu je, na san yanzu suna jiran mu. Uban zumuɗi, wato daɗi kake ji zaka tafi gida ko? Wato so kake ka bar Umma cikin kaɗaici, ba haka ba ne? Umma ina so in ga. Sai kuma yayi shiru. Murmushi ummarsa ta yi ta ce, ka ce so kake ka ga Anisat, wai kai Fahad ko kunya baka ji? Ta fa girme ka amma a haka zaka ce kana son ta. Ita ce ma da ke biye maka. Umma ba za ki gane ba ne. Ita kuma wani daɗi take ji da ya kasance Anisat ɗin yake so. Dan Salman da Fadila tuni an san da maganar su. Iyayen sai daɗi suke ji za su haɗa yaran su zumunci dan suna masifar son 'ya'yan nasu a kusa da su. Bayan komai ya lafa an saka bikin Salman da Fadila, Fahad da Anisat, har an fara shirye-shirye. Ƙawayen Amira ga su nan, su Fati Dukko, su Umaima, Mrs. Awwal, Ummin Sadiq, Ummin Najwa, Maman Aisha, Baby Zuli, Asma Baffa, duk sun hallara. Munira cikinta ya shiga wata 9 ta fara naƙuda suka tafi asibiti. Suna zuwa ta haifi yaron ta 'yan biyu, duka mata, 'ya'yan shegu, kuma Allah ya bata lafiya. Ana murna an haihu lafiya. Ita Munira da Ummita kuka suke yi, wiwi ga yara 'yan biyu kuma ba su da uba, wannan abun kunya gashi sun jawa yaran su nan gaba. Bayan sun dawo gida Lukman ya zo, Munira ta gan shi gwanin tausayi. Ya rame ya lalace ya fatattake. Munira ta ce, lafiya Lukman? Lukman yana kallon jaririnsa yana takaici. Dama dai yaran halak ne can. Munira, na yi nadamar halayena, yanzu kam na koma ga Allah. Wallahi na kiyaye Allah, gashi yanzu na talauce, mun yi gobara a kasuwar mu, shagona komai ya ƙone, gashi wajen aikin da nake yi na sha shanci a ciki an kore ni, yanzu da ƙyar na siyar da motata da gidana, na ƙulla wurin a kasuwa, na gyara shagon da na ɗan zuba kayan da ba su taka kara sun karya ba. Munira ta ce, ai na tuba, na ga darasi a rayuwa, yanzu fa abinci ma da ƙyar muke samu, dan Allah Lukman ka aure ni. Lukman ya ce, sanadin yaran nan ya zama dole na aure ki. Bayan kwanaki iyayen Lukman sun zo ganin yara da abin arziki, duk cikin ɓacin rai suke. Bayan wasu watanni aka ɗaura auren Munira da Lukman, ya kama musu hayar gida ɗan Sakarkari. Shi kuwa baban Munira tahowa yayi takanas ya nemi yafiyan Munira ga yaransa maza sun ɓace, ya iske Ummita a wani hali mara kyau na yunwa da talauci. Amma saboda baƙin cikin abin da ta masa da kuma ɓacewar yaransa, kawai ya nemi yafiyar ya fice ya barta, tunda ya samu mace mai hankali da tarbiyya ya aure ta tana Abuja. Ƙarshe Ummita sai gidan wanke-wanke da shara ta koma tana aiki a can gidan masu kuɗi, sai wahala take sha, ga yara babu mataimaki, domin Munira talaka ta aura, yanzu bai da kuɗi, su ma da ƙyar suke sha. Bayan wasu shekaru wani matashi na ga ya fito yana ta sauri da alama buga bal zai tafi, ɗan kayan ne a jikinsa, a kaga ɗan gidan ummansa. Sai in kuma Fadila ta tambayi sauran saurayin, juyowa yayi da sauri ya ce, "Umma, ashe kina nan, na ɗauka kin je wajen aiki. Na ɗauka kin je wajen aiki ne." "A'a, ina gida hutawa nake." "To Umma, ni zan fita, sai ka dawo, kar ka yi dare, ka ga yamma ta yi." "Insha Allah Umma, ba zan jima ba." Salman a ƙafa ya taka ya fita ya je inda zai haɗu da abokansa. Yau Monday ko ofis bai fita ba, yana kwance a jikin Laila suna soyewa. Kallon sa ya ce, "Ai kin huta yanzu." Laila fuska ta rufe da tafukan hannayenta tana jin kunya. Shi kan bargo ya ja musu tare da manna ta a ƙirjinsa suka kasance cikin farin ciki. To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu mai suna Tawa Ƙaddarar.